Ya Muhammadin Rasulillah, Muhammadu Habibullah, sirri kalki indallah, manzo mai kyan hali da sufofi.
Maxon on the beat.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da sufofi. Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da sufofi. Ilahi malikal mulki, Allah zuljalal, mun tuba. Ka taimaka ka ba mu abin nema ba don halin mu ya kai ba. Muna tawassuli da Aliyu Rida da bai yi maka sabo ba. Dogaran musamman zan Allah. Mu dogaran musamman zan Allah a zuciyarmu ya yi zurfi. Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi. Duk abin da za mu yi ya jama'a ba za mu gan shi daidai ba, in har ba mi salati gurin manzo da alihi imamai ba. Allah ka ƙara tsira gunsa Nabi Mustapha farin duba da alihinsa Allah. Ka sa da alihinsa Allah kai adadin da kai kake ganin yafi. Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi. Hawa saman da ba tsani kun san dole za a sha fama. Shehu Jiyali Tijjani gare su zan yi jinjinar girma. Imam Khomeini da Shak Usman da Kaulahi su ba mu alfarma. Sai mu gaida Nasir Mahadi. Za mu gaida Nasir Mahadi, El-Zakzaky mujaddadi sufi. Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi. Tun da na biyo hanya har ƙofar gidan Rasulullah, na je gaban Ali Rida ya shigar da ni gidan na shafalala. Ya Rasulu ga bakonka Sa'idu ɗa nake ga Abdullah, kyawunka zan yi mawaka. Manzo kyawunka zan yi mawaka ta ɓangaren hali da sufofi. Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da sufofi. Manzo Rasulu haifaffen makaɗan zuriyar Ƙuraishawa. Shi ne ya zo a siffar jariri ya yo daban da ɗan kowa. Nana Amina ta ga abin al'ajab a haifuwarsa ɗan baiwa. Da sujjada ya zo shi yana ta faɗin. Manzo da sujjada ya zo shi yana ta faɗin abota Rabbana ya fi. Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi. A shekara ta giwaye ranar haifuwarsa ta yi daidai da 17 Rabiul Awwal ran Juma'a faɗar daidai. Sannan akwai ruwaya ta Litinin 12 mu je duk dai, kuma a wacce rana ce. Na ce kuma a wacce rana ce, muraya ambatansa dai ya fi. Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi. Ya matattarar sirrin Allah na kyan hali da siffofi. Allah ya ce da mu usuwa hasana ga ɗaha sun yi dafifi. Mu kwaikwaye shi ne hanyar tsira in ji Rabbana kafi.
Wa innaka la'ala khuluqin. Rabbi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, ya shafi'u ya shafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Ya wanda zuciyarsa ta kai geji wajen kiyaye dokoki, ya wanda shi ya tattara alkhairai, ya mai tafi da harkoki. Harkar da ba Rasulallahi cikin takar asa da mumunki, ko mun tsaya gurin manzon Allah, ko mun tsaya gurin manzon Allah, komai wuya da duk zafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Ya na Khadija sha nema, mai kyan hali da kyan ɗabi'o'i, ya wanda ambatansa yake kare wa duniya bala'o'i, ya wanda shi ya san sirrin dukkan mintuna da sa'o'i, ya Mudassiru ya Muzammilu. Manzo ya Mudassiru ya Muzammilu, ya Ra'ufi ya Kafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Ya ayyuhal mudassir ta nuna annabin mutum farko. Allah ya ba shi umarnin ya isar saƙon nan da ya ɗauko. Cikin makarimul akhlaq ya isar ga al'ummarsa ta yi karko, har makiyansa suka kira. Manzo har makiyansa sun ka kira shi da Sadiqul Amin a sufofi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Cikin siffa ta yarinta manzon ya zamo abin kallo, dan bai shiga cikin yara wasan kururuwa da yin holo. Yara suna shiga halin nutsuwa da ɗan Amina ya bullo, zai sanyaya zukatansu. Manzo zai sanyaya zukatansu a duk sadda za su ɗau zafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Fannin samartaka manzan Allah khairu khalqi ya taso, da kyan hali da tsabta ga haƙuri a zuciyarsa ya ƙumso. Shi ne yakan yi sasancin rikicin al'umma da ya taso, ya bewa mai haƙi haƙi. Manzo ya bewa mai haƙi haƙi, Mahamud baya nuna fin ƙarfi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
In mun tuno batun Hajarul Aswad sadda za a yo gyara, a lokacin ƙabilu har huɗu ne kowa cikinsu ya yi cara. Kowa yana gashi ya fi cancanta, suna shirin su kai sara. Saura kaɗan abin ya zame yaƙi. Jama'a, saura kaɗan abin ya zame yaƙi, sun fara zara kaifofi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Manzo yana zuwa sai ya ce da su, duk zuciyar ku ta yi sanyi. Kowane ɓangare su ban mutum guda idan kuna ganin yayi. Ya shimfiɗa mayafi ya murgino dutsen cikin ruwan sanyi. Kowa ya kama gefe. Ya ce kowa ya kama gefe guda mu kai shi, ni ina ganin yafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Ba wanda ya yi musu ko kwanto domin suna ga yayi daidai. Domin dukan ƙabilun ɗaha ya ce su fidda jarumi ɗaiɗai.
Suka yi musharaka aka kai dutsen wajen zaman sayar daidai. Manzanmu ya fi sanya ga ai sulhu. Kun san manzanmu ya fi sanya ga ai sulhu, a daina nuna fin ƙarfi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Ya rayuwa a Maka cikin wahala tun yarintarsa har girma. Ko taruwa suka yi da sahabbansa, nan take za a kai gulma. Sabar wuya da nau'i na azaba ya sanya muminai suma. Sai Rabbana ya ce wa habibinsa. Nan da nan sai Rabbana ya ce da habibinsa, koma Madina can yafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Allah ya ba shi umarnin hijira, sai ya yo da gaggawa. Madina Larabawa ne, kuma gefen su ga Yahudawa. Sannan akwai ƙabilu masu yawa, kowa yana harar kowa. Ya dunkule su sun zama al'umma. Da me ya dunkule su su zama al'umma? Da kyan hali da sufofi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Yana ado ya sanya mayafi ba dan ya kara rana ba. Dan kwarjini da haiba ta jama'a ba za su jura kallo ba. Tsantsar cikar kamala shi ɗaya ne, ba a yi mutum kamatai ba. Allah ya yi shi mai kyawun sura. Manzo Allah ya yi shi mai kyawun sura, ya ba shi kamilin ƙarfi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
An ɗosana wa Yusuf kyan manzo ake kiransa kyakkyawa. Balkisu mai gadon zinaran nan da kyan nabi ta yi kawa. Duk duniya idan aka ce Ahmad Bahashimin Quraishawa, ba wanda za ya kai shi akin siffa. Na rantse ba wanda za ya kai shi akin siffa, Allah ya ba shi siffofi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Duk sadda Mustapha zai yi magana, akwai abin da zai koyar. Duk sadda za ya miƙa hannu ga wani, akwai abin da zai bayar. Komai da zai zame mana alkhairi a rayuwar mu ya koyar. Ya baharin nada kogin shari'a. Ya manzo, ya baharin nada kogin shari'a, mai kyan hali da siffofi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Ya taimaka wa raunanan yara, ya tallafa wa dattawa. Ya karɓi tsohuwa da ta ɗauka ya sun je gida da gaggawa. Shi ne ya bai wa mata ‘yanci, a da su ake ta binnewa. Ya ce da su tsiraici ba kyawu. Kamilu ne ya ce da su tsiraici ba kyawu, su lulluɓe jiki ya fi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Manzo ya baiwa Fadima tarbiyya da Sayyadi Ali shi ma. Tun sadda Sayyadi Ali na yaro har lokacin da ya girma. Aikinsu ne ya fassara littafin Alƙur'an mai girma. Mai son ya samu tarbiyya. ‘Yan uwa, mai son ya samu tarbiyya, ya bi halin su za ya zam sufi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Su ne Ke kira ulil amri bayan nabi ya kaura. Manzo ya ce imamai 12 bayansa za su yo gyara. Tun daga Sayyadi Ali har Mahadi, in muka bi su mun tsira. Rashin riko da su yau al'umma. Na lura rashin riko da su yau al'umma kowa yana cikin zafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
A zo a kama littafin Allah in har ana biɗar sauƙi. Mujaddadin ƙasarmu yana ta kira a zo a jarraba anki. Me zai hana ƙasarmu ta sha wahala na rayuwa da harkoki? Allah ya taimaka Sharafuddini. Ya malam, Allah ya taimaka Sharafuddini, mu za mu bi ka duk zafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Wallahi Mustapha manzan Allah ni ka ishan a komai na. Roƙon da zan yi maka yi man tsani wajen hawa siraɗina. Na tabbata akwai wasu tarin laifuffuka a bayana. Ga tambarin masoyanka. Ya manzo, sa hatimin masoyanka a jikina na ƙetare zafi.
Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Ya Muhammadin Rasulullah, Muhammadu Habibullah, sirri kalki indallah, manzo mai kyan hali da siffofi. Muhammadin Rasulullah, mai kyan hali da siffofi.
Muhammadin.